Maza, ni ne na dauri, ni ne namijin guza. Waƙa nake, idanu ba sa giza.
Haba, hey!
Murna muke ta yaku ba don komai ba. Murna nake ta yaku ban ce komai ba. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu naku kuma mai albarka wanda muka yi lakabi da suna Murya. Sannan a cikin Murya a fadata wadda ne lakabi da Farar Kujera. Wato jama'a masu kallon mu, na san kun san da cewa ni ne ɗin nan naku Nazifi Asnanic, wanda nake kawo muku shahararrun mawaka mata da maza, wato in ɗora su akan farar kujera. Sa'an nan idan an tambaye su abin da suka kasa, kun san cewa tara ta ku ce. Bari in juya in ga da wa nake tare yau. Salamu alaikum. Akan makalla.
Malam Nazifi.
Ya gari?
Lafiya, alhamdulillah.
Ya gida?
Wallahi mun gode
Ya aka sha fama da ɗawainiya?
To, ana fama har yanzu.
Da ma ni ne da sai in gaya wa masu kallo waye ni.
To kamar yadda aka faɗa, sunana Tasiu Abdullahi, amma dai abin da aka sani da shi shine Tasiu Unguwa Uku.
Yaso ku ba shi yatsu, na san kun gane waye. Wannan shine Tasi'u Unguwa Uku da haka kuka fi sanin sa. Na san wato abubuwansa suna zuwa kunnayenku, saƙunƙuna ne na soyayya ne, a'a na faɗakarwa ne, na san suna zuwa kunnayenku kuma na san babu shakka ana gamsuwa. To malam Tasi'u, ga ka akan farar kujera a cikin shirin Murya.
Gaskiya ne.
To al'adar shirin Murya shine idan ka fara zuwa, lokacin da ka zo ni ne zaka fara tarawa. In ka zauna ni zan fara saukaka akan farar kujera. Idan na gama cashe ma, daga nan zan wullaka, sai kuma Ali Isa Jita ya tare ka nan kuma ku tattauna, ban san abin da zai tambaye ka ba.
To, abun
Daga nan kuma sai ka je ka dan tattaba a ɗaya ɓangaren, watakil masoya suna jira su dan ga me ka kawo musu.
Eh, gaskiya ne.
To al'adar farar kujera in dai ka zauna a kanta shine muna yin wani abu wanda abun nan shine zaka juya baya. Akwai mawaƙanmu na baya, wayansu suna nan, wayansu kuma sun mutu ba sa nan.
Haka ne.
Mawaƙa ne amma na gargajiya. Mu ana kiranmu da mawaƙa na zamani, tunda muna amfani da piano ne waye a ciki muna amfani da su. Su kuma zaka tarar suna amfani da asharalle, wani kalangu, wani kotso, wani gurmi da sauransu.
Gaskiya ne.
To a cikin irin wannan mawaƙan, saboda tunawa da baya muke so ka ɗauko mana mawaƙi ɗaya. Idan ka ɗauko mana mawaƙi ɗaya, ka shiga cikin taskarsa ka ɗauko mana waƙarsa ɗaya ka rera wa mai kallo. Ka sani cewa in ka kasa akwai wata tara da farar kujera take ci.
To shi kenan.
Eh.
Rago, rago a ja ka sai mai ƙarfi a je rago. Kuskuren gara faɗawa gidan zago. Ana shirin fari wani na taka kan dami, ga kwangin zama cikin ɗaki wanne ya bugo. Rago a ja ka sai mai ƙarfi a je rago. Kuskuren gara faɗawa gidan zago. Ana shirin fari wani na taka kan dami, ga kwangin zama cikin ɗaki wanne ya bugo. Kwanginin maza janje ne da na hango. Ka gaba da lakar ka kira ta da kango. Salon batu bayani zance ka ambata waƙa, wasu na faɗin na kere wajen rago. Kana cikin jarabta duniya da ka shigo. Wahalhalu da dama ta ne da ka dago. Kai ne riƙe amana kuma kai gaskiya, tun da rashin ta ne ke sa jaba ta bi bango. Tafiya adanta shine in an yi awaigo. Da tausayin na ƙasar shi ya zama jigo. Har yau a damba tarihi an yi ya fice, har an kai ƙasa ba za a yi kamar shago. Kamar Hausa fim a Kano kun gana hango. A ƙwallo Ahmad Musa ya zama jigo. A ɓangaren mawaƙan Hausa muna da ala, sai dai kawai idan sarrai wanne ya wurgo. Mace hakan ba dan neman ba na ko dago. Ma'aikatau a waƙa ko da da ɗan ɗigo. Duk wanda ka ji na ce darajarsa ce ta kai ba alaƙa ko a mota ko wani ya shigo. Ashe mahauci na tinƙaho da gizago, kafin kafar da yasa ya tarwatsa bargo. Ana batun fasaha wake batun masifa, Allah tsare mu kafin ranar mu ta zago. Tafiya mu shirya kaya na na tattago, kafin na ƙarasa na san zan aji zango. A ko ina na samu wuri don ruwa da iska, abin da dai ya samu.
Shi Rabbi ya ƙago. Rago a ja ka sai mai ƙarfi a je rago. Rago a ja ka sai mai ƙarfi a je rago. Cikin dare a kundi na ɗaya na zago, waƙa nake nufi magana in na zazzago. Sai in akwai tunani nazari kake fahimtar ya za ka bi da wannan duniyar da ka shigo. Rago a ja ka sai mai ƙarfi a je rago. Rago a ja ka sai mai ƙarfi a je rago.
Masu kallon mu, barkanku da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku da jimirin kallon wannan shiri na Murya tare da ni Ali Isa Jita a wannan babban zaure na tattaunawa. Bakon namu dan saurayi ne, dattijo ne kamar yadda kuka gan shi.
Assalamu alaikum.
Ana kiran shi Tasiu Unguwa Uku. Waya ɗaya sunan naka ne?
To, Tasiu Abdullahi.
Kaga Abdullahi ya bata.
Eh, to ai za a faɗa zaka ji an ce Tasiu A Unguwa Uku, A ɗin tana nufin Abdullahi kenan ai.
Wasu sai su ɗauka Tasiu Unguwa Uku kanin Ali Jita ne.
Kawai dai abokin shi ne, abokin sana'arsa. An sha gaya mu haka sosai a wurare da yawa, ba kaɗan ba gaskiya.
To akwai wani alamu da kai kake gani ne, ko bullanmu ne ya zama ɗaya, ko kuma me?
To a irin abubuwa da yawa wasu suna ganin da yanayin billan namu, wasu kuma su ga yanayin nau'in ko fuska koya ne. To baki ne Kawai.
Kana rawa ai. Eh, kuma a waƙoƙinka da bidiyo kana rawa, ni ba rawa ne.
Ina ɗan motsawa dai.
Yawa.
Ai ba na rawar.
Na taɓa ganin ka kana rawa.
To so ɗaya ko?
Eh.
In haka ne.
To Tasiu, za mu so mu ji gwagwarmaya da aka yi kafin a shigo wannan harka. Duk da dai kai a Unguwa Uku kake, mun san Unguwa Uku da yadda take. Shin ya wani irin ƙalubale ka samu lokacin da ka ce za ka zama mawaƙi? Wa ya dafa ma, wa ya taimaka ma, wa ya baka shawarwari? Shin ya aka yi ne?
To yanda abin yake gaskiya, na fara waƙa shekaru da dama da suka wuce, aƙalla ba a ƙasar ba in ce irin daga shekara 15 zuwa abin da ya sama. Amma abin da ya ja hankali na zuwa in fara waƙa shine gaskiya ni masoyin waƙoƙin Sadi Sidi Sharifai ne. Yana daga cikin mutumin da ya sa irin in na ji irin waƙoƙinsa da shauransa ji ina sha'awar na yi waƙa.
Muna da yawa, ya zo nan duk an tattauna, 'ya'yan shi suna da yawa.
To haka. To akwai wata ƙungiya da aka buɗe, sunan ƙungiyar Fasaha. Ita wannan ƙungiyar irin kawai 'yan unguwa ne suka haɗu sai suka buɗe ta. In kana za ka yi biki ko wani suna haka, sai a zo kawai wajen su zo su ɗan dinga shirya irin drama haka a fili waje, a zo a zagaye ana kallo. To daga wannan lokacin sai suka fara tunanin me zai hana irin maimakon su dinga mamin ɗin waƙar Indiya a sa mace da namiji suna yi a tsakaninsu, tun abun ba a so da ya fara farin jini, kaga an kira su nan, an kira su nan, sai suka ce to su dinga yin waƙoƙi nasu na kansu.
Na kamar su ƙirƙiro waƙa na gaɗa ko kuma na.
Eh, nasu na kansu. Yau to sai je sai samu instrumental haka, sai a sa a rediyo. Wannan rediyon ita kuma a sa tape a ciki sai a danna. Shi kuma wannan instrumental na yi, ga rediyo nan tana kai kuma kana yi da bakin.
Kana yi da bakinka.
To kaga an haɗa abu direct dai tukuna. To da suna yi, ni bana daga cikin wanda ake sa na yi, saboda ba a taɓa ɗauka ta a matsayin wanda na iya ko zan iya ba.
Kake Ba a gwada ka ba.
Amma a cikin jikina ni ina jin dan na ma fi su iyawa.
Ka yadda za ka iya.
Haka nake ji.
Amma kuma baka gwada ba.
Amma dai ban gwada ba. So in na ce a bani in gwada ma za a ce a'a. To ana haka, to ina ɗan aiki lokacin tare da wani yayana a injin niƙa haka. Wajen niƙa irin gari haka da shauransu, sai da irin su masara da shauransu, muna tare lokutan.
Gari, niƙan gari da ake da.
To a haka dai ina ɗan tara 'yan kuɗi na 150, sai na haɗa kuɗina da kaina. Da na haɗa kuɗina da kaina shine sai na tafi studio. Ba zan manta ba, na je studiyon Alibaba. A nan na fara waƙa ta farko direct.
Ya sunan waƙar da kai, za ka iya tuna ta?
Eh, lokacin wai Gangami Gangamin Soyayya.
Kaɗan wa mutane kaɗan su ji.
Gangami gangamin soyayya ya harke zuciya ta yi tsanani. To wannan dai Ita ce waƙa ta farko da na fara yi a lokacin.
Ita ce waƙarka ta farko? To waƙar sa ka aka yi lokacin ko kuma kai tunanin ka ƙirƙiro ta da kai?
Director. Ba wanda ya sa ni, ni ne na yi tunani, ba ta fim bace, ba ta kowa bace.
Ba ta fim ba ce?
Kawai dai abin da nake so, ni fa burina a duniya shine kawai in ji muryata a cikin rediyo.
Ka ji muryar ka kai waƙa.
Ni in na ji wannan kawai buƙata ta ta biya. So da na yi na kawo, sai ana jin wannan aka ce gaskiya za ka iya waƙa. To ba zan manta ba daga lokacin bayan na zo ina shigowa irin cikin industry, dan daga unguwarmu a ƙafa nake takowa. Ni ba ma na so a ce ni mawaƙi ne, saboda ina kallon daga an ce ni mawaƙi ne abin dariya ne.
Ka je studio.
Kalle ni ana min dariya, ana zolayata.
Zai zama abin kunya cikin unguwa.
To haka nake har na samu na zo dai aka kawo ni wani wannan sarkin fada, wajen sarkin fada Hassin.
To.
Wani tsohon wani production Hassin Entertainment aka kai ni. Daga nan na fara daga Hassin. Lokacin na zo na zauna a studio Paul Assalam, yana wajen Marhaba lokacin. Na dan zauna da shi, bayan zauna da shi na zo na zauna a Crown Studio lokacin da mawaka a wajen su Ali Jita.
Eh, ina nan ina ganin ka lokacin, amma ina tunanin kamar Adam A Zango ne mai gidanka, dan yawanci shi nake ganin kana bibbiya waƙa, kuna waƙa tare da shi har ya ɗauke ka ka tafi Kaduna. Wadan sai maka ko za ka iya dan ba mu tarihin me ya faru ne?
To yanda abin ya faru shine ba wai shi mai gidana ba ne.
To.
Eh, ba mai gidana ba ne. Kawai dai yanda abin yake shine na zauna a studiyon ni ina da ɗan yan dabarbaru dai da ɗan ƙoƙari ɓangaren wajen kare irin waƙoƙi yawa Haka irin na siyasa da shauransu dai.
rubuta waƙa da kare.
To a lokacin yakan iya idan kamar wasu aikace-aikacen zo masa na siyasa, nakan iya bashi, in ce to ga wata yar idea ta, dan abin da nake da shi, sai ya hada da nashi wanda yake da shi sai ya
sai ya baka. Shi ne daga nan da ya tashi ya koma Kaduna kuka tafi tare.
Yawwa, lokacin da ya koma Kaduna kuma sai muka tafi tare.
To sai muka ji ka da Kaduna, shi rigima faɗa aka yi ne ko kuma cewa kai bari kai ma ka samu ka zama independent ka dawo ka tsaya da kafarka ko kuma me?
Ka san wato kowa yana farawa ne daga abashi, da ƙarshe kuma burinsa shine shi ya bayar.
To.
Lokacin da ka kai ka bayar shine ka zama cikakken mutum. To ina fata a ce in zamana mai bayarwa, ba wanda zan dinga karɓa ko da yaushe ba.
Kai karɓa ba ko da yaushe.
To wannan dalilin yasa kawai ne tunanin bari in dawo inda shi ɗin ta nan ya ginu da saura da yawa suka ginu, ni ma in gina kaina.
Kai ma ka gina kanka.
To kuma da na dawo sai cikin hukuncin Allah sai hakan ya kasance.
To Allah ya sa wannan amsa da ka bayar gamsassuwa ce. Sai magana soyayya, shin kana da aure da 'ya'ya ne ko kuma ya?
Ina da aure, ina da kuma 'ya guda ɗaya.
To sai tasirin da ya dattijo ne.
Gaskiya ne.
To wani irin ƙalubale ka fuskanta a matsayinka na mawaƙi a cikin al'umma ko cikin 'yan uwanka, ko kuma wani irin kyara kake samu, ko kuma in ce kira za ka yi ga musamman mu Hausawa a cikin al'ummarmu? Za ga ko biki ka je, mutanenmu ba su fiye ba wa mawaƙi Bahaushe muhimmanci ba. Me za ka iya cewa da wannan?
Abin yana so samun rai sosai ba kaɗan ba, ba ma ɗan kaɗan ba. Ina jin kunya ba kaɗan ba in na ce kunya. Abin da yake bani kunya shine in ga cewa za a yi biki a nahiyar mu amma an tafi kudu an ɗauko wani mawaƙi wanda zai zama na cewa yaren da yake ba irin jinsin mu ba ne, ba kabilan bace, shi za kuma a je a ɗauko shi a zo a bashi kuɗi a ce ya zo ya wannan abin. Wannan abin Yawa, to abin da yake bani kunya har su waɗanda suka ɗauko abin su ma abin kunya ne a gunsu.
Wannan akwai su a nan.
Idan ka ce manyan mutane ne, wataƙila suna da baƙi daga wasu ƙasashe ko daga wasu maƙwabtanmu da shauransu. In suka zo suna al'adunku.
Wanda za su zo su ga al'adunku.
Yawwa, za su zo su Yawwa, za su zo su ga al'adunku da shauransu.
Musamman a gurin biki ake gani.
Amma idan har ka ce ka je ka ɗauko wani mawaƙi daga wata uwa duniya ka zo ka ɗauki kuɗi ka bashi, to ka raina waye kai kenan. Ka raina wannan ɗinka. So abin yana ɓata min rai sosai. Sannan kuma dangane da magana ka faɗa irin ƙalubale da shauransu shine gaskiya daga lokacin da na fara waƙa na samu ƙalubale, ba wani wanda ya taimake ni. Ina ta iya ƙoƙari na, ina ji a cikin jikina cewa zan iya, zan kuma amfana insha Allah.
Sai ka tsaya da ƙafarka.
Yawwa, zan tsaya da ƙafata. To da haka na fara a hankali tun kana yi a ce da gyara kaza har ya zama dai in kai a ce eh ka yi ƙoƙari.
Ka yi ƙoƙari dai.
To yanzu dai muna kan wannan tsarin tukunna.
Har yanzu shekaru 15 da.
Shekaru 15 muna nan muna yi, muna taɓa, to mun sani an san mu. To alhamdulillah shine.
Mai koyan dabo a waƙa bai imini. Mai koyan dabo a waƙa bai imini. Badan na iya ba Allah ne ya yi mini. Mai koyan dabo a waƙa bai imini. Badan na iya ba Allah ne ya yi mini. Lura da kanka karkasa kanka damuwa, in kuma ka ƙi za ka hango ka ɗimuwa. Wai yaya maza suke komawa gida, ga kura tana ta kuka a cikin duhun dare, wai matansu ne suke ɗaukar sanduna. Kai ɗan daudi in uba ne ɗan kama yake, to ba wani ɗan da za ya kai shi salon zantaka. To kenan da ni da shi na tarata mata yawa, yayi kudu na arewa ko ta ina ba. Allah godiya nake ma ya wahidan, Sona suke, ba wani wanda ke yi mana hassada na riƙe. Wasu cikin mawaƙa har ma addu'a suke, ba mata ba har maza kowa na riƙe. Banda abokanan faɗa kowa na riƙe ƙwarai, Allah ya haɗa mu ƙaunar juna muke. Mai koyan dabo a waƙa bai yi mini. Ba wani wanda ke yi min hasada ‘yan uwa, ashe don manyan tashi ya san wani na yi mishi. Ba wani wanda ke yi min hasada ‘yan uwa, ashe don manyan tashi ya san wani na yi mishi. Ga wani kamfani da dume aiki cikinsa bai ƙaunar ɗan uwansa yadda yana ci gaba. Sannan babu shugaba, kowa ji yake da kansa, ya kamfanin yake komawa haka. In an fara da ƙoƙarin raya ƙasa da al'adu, amma lamuran suna juyewa haka. In kowane ayyuka akwai wahala kan a baka ofa, amma a kamfanin nan ba a haka. Wannan ne yasa ake zagin wanda ke cikin wannan kamfanin, gari magana ɗaya ake. Masu kuɗi da gwamnati ba sa sanya shiyoyi, balle malamai da kullum sutar suke. Amma al'umma suna amfana, maza da mata, maganar da ma nake ma a ciki nake. Mai koyan dabo a waƙa bai yi mini. Abadan na iya ba Allah ne ya yi mini. Ba dan na iya ba Allah ne ya yi mini. Ba wani wanda ke yi min hassada ‘yan uwa, ashe don mai yin tashi ya san wani na yi mishi. Gyara tun kana da ƙarfi da ƙuruciya, kafin kai akwai dubutun miladiya wanda suka yi an kasansa cikin duniya. To wasu sun wuce cikin wannan duniya, wasu kuma sun riga da sun tsufa gaba ɗaya, wasu kuma ta aje su sai kallo duniya, wanda suke ganin masoya ne bai ɗaya, sun koma suna ta nuna su da dariya. To taka sannu bar ruɗin duniya, daɗi na da duniya Allah bai sanar da kai ba, yaushe kake shirin amsa kira haba. A mai koyan dabo a waƙa bai yi mini. Ba wani wanda ke yi min hassada ‘yan uwa, ashe don mai yanta shi ya san wani na yi mishi. In Allah ba na arziki duk wani wanda baya sona in ba shi dan a zauna nan lahiya. In Allah wanke zuciya ta kana na hassada mai mun rabbana ka mai sutura duniya. Tun da yabo na kai rashin ilimi ne a gaskiya ni ba zan gwada ba Allah kare haka. A mai koyan dabo a waƙa bai yi mini. Ba dan na iya ba Allah ne ya yi mini. Ba wani wanda ke yi min hasada ‘yan uwa, ashe don mai yanta shi ya san wani na yi mishi. Mai koyan dabo a waƙa bai yi mini. Abin so na sashi ji daɗi ne ummi. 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 Na same ki kin ga karamci ne ummi. Mawaƙi nake a fahimta ta waƙa ba za na daina ba. Na burin mutum ko shi waye ya auri wacce take sansa.
Rasa shi jidali ne, abin so rasa shi jidali ne. Na same ki kin ga karamci ne. Mawaƙi nake a fahimta ta waƙa ba za na daina ba. In na tuno ki ina jin zuciya kamar za ta faso ƙirji. Wani lokacin numfashi ya tsaya, kunnuwa na sun rasa ji. Na san ba zan ga kamar ki ba nan duniya. Ina za na je in samu ke duniya? Sai dai kawai in ƙyale dan zuciya ba haka ta so ba. Abin so da sashi jidali ne. Na same ki kin ga karamci ne. Mawaƙi nake a sana'ata, waƙa ba za ni daina ba. Abin so na sashi jidali ne.
A shirin murya ne ake tattaunawa da duk jama'ar mu. A shirin murya kunji ake tattaunawa da duka mawaƙa. A shirin murya ne ake tallata haja ta duka mawaƙa. Ga mai sauraro, ga mai gani, har mai nema zo gata. To ni waƙa ne a take ba na wasa, wanda duka ya tsaya kun ga dole za ya yi kauce. Sama. A shirin murya ga Nazifi Asnanic wanda sai ne suka yi sama. A shirin murya ga Nazifi Asnanic.